Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need the time, nobody can challenge this.
Let us start from where do we stop last time, okay?
Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ake ta ne mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wata babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Aba malam, yi sauri mana, gurasa, tuntuni gurasa.
Ina so siya.
Siyama. Ke!
Waye wannan?
Kana tambaya na waye ni? Kai dai kamata mu tambaya waye kai. Wannan ƴar uwata ce ta jini, kuma a halin da ake ciki yanzu an mun baiko da ita.
Waye kai?
Matata ce.
Ni za ka duba ka ce wane ne ni? Amma kai baƙo ne a cikin garin nan. Ka je ka tambaya za a baka labari. Tun daga kwanar gidan Malam Aminu Kano wata kan Gwammaja kwanar gidan Malam. Abin da ya tafi Gwammaja 'yan kosai garejin ɗan buzu. Har ya gangara ƙofar Mazugal Abbatuwa. Ka je har abin da ya dangana da fage. Ka je za a baka labari na.
Na san ka malam. Na san ka. Iya ƴaƴa mata da ka ɓata wallahi tallahi sai Allah kaɗai sai iyakacin su. To wallahi ba za ka yi mana wannan a nan ba.
To bari na Kai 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 saurara.
Siyama zo ki wuce. Siyama zo ki wuce ki Ka gani?
Ba za ta je ba.
Wallahi ka bi na.
Ko baka ji ba na ce ba za ta je ba.
Na rantse maka da Allah komai zan iya yi akan Siyama.
To ba ƙaramin aiki na ba ne ko baka ji? Ba ƙaramin aiki na ba ne in kashe ka in kashe ta in kashe kaina.
Wallahi hakan ya fi min
Ni a zubar da jini akan buƙata ta ba komai ba.
Ya fi min sauƙi akan ki ka bata min ɗan uwa matar da zan aura wallahi gara. Siyama! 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 Sai ki biya ni Siyama! Siyama!
Madam!
Siyama!
Ku taimaka ku riƙe min wannan.
Siyama!
5,000.
Siyama!
Madam! Da Allah ku taimaka ku riƙe min wannan. Ga 5,000. Zan ba ku 5,000.
Siyama!
Ga 5,000 ku riƙe min wannan.
Jama'a! Jama'a wallahi wallahi ƴan uwa ta ba Wallahi matar da zan aura ake so in bata.
Ƙarya yake yi.
Jama'a ku taimaka min.
Ci ma zaune! Ci ma zaune ku zo ga 5,000.
Jama'a ku taimaka
Ina ci ma zaune! Eh ci ma zaune! Ci ma zaune!
Siyama! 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 Malam ki tsaya mana! Siyama! Siyama! Wallahi wallahi sai dai ka riƙe ni. Wallahi sai dai ka riƙe ni. Wallahi sai dai ka riƙe ni. Zo ka riƙe ni mana. Zo ka riƙe ni mana. Siyama! Wayo Siyama! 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 Haba! Haba jama'a! Wai ba mutane a garin ne? An bar fata kai suna abin da suka ga dama. Haba da Allah jama'a! Da Allah ku duba. Siyama!
Batun kayan wanki, na gano wani wuri daban kuma kamfani ne ma.
To.
Masu zaman kansu. In an kai wanki su wanke su goge a ninki. Wannan yaron a daina kai masa kayan wanki.
To shi kenan.
Na wanda mutum an sa kayan ina jin sa kamar karni karni. Ina shakku. Anya ko kayan in an goge an wanke, anya ko yaron nan baya ba da su haya.
Mai gida kenan suna bayarwa. Mafi akasarin su ban ce duba. Suna ba da hayar kaya a ba su kuɗi.
Ba a jam'u.
Bayan wannan sai dai addu'a.
To shi kenan. Ta fara ta kare.
An wa mai da mai
Ba sai an kai masa ba? Ga kamfani mai zaman kansa ne kuma ya rage.
Kenan ka huta.
Komai dama ai ba a yi jam'u komai. Da kirki. Amin amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan albarka.
Na'am. Na wunin ku.
Lafiya kalau.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Sannu baba.
An fito?
Sannu baba. Yawwa. Na ji kuna maganan wanki ne, na ce yanzu saboda Allah ina gidan nan sai a dinga kai wanki waje har ana ba da kayan haya baba. Ni a bani in dinga wankewa don Allah.
Ai bata ba ai sun yi zama dole, amma an ba zama dole ba.
Ni na fi so a dinga bar mun wankin gaba ɗaya ina yi wallahi ina wanke su.
Ba komai ai kana yin daidai bakin
Jifa jifa ne kawai kai.
Na gode.
Allah ya ma albarka.
Amin amin. Yawwa dama na ce ina so in sanar da ku. Cikin yardar Allah na samu aiki na koyarwa a makarantar nan ta GRA.
Alhamdulillah, Allah na gode ma.
In Allah yadda bayan wannan watan, wata mai zuwa zan fara in Allah ya
Allah sa ka fara a sa'a.
Amin amin.
Kai abu ya daɗi.
Dama sai ka neman ne?
Eh ina nema. Dan kwanaki suka ce to za su neme ni, da suka neme ni na je na interview suka ce za su ƙara nema na in Allah ya sa na samu to gashi nan dai yanzu.
Madalla.
Allah ya
To Anas, tunda Allah ya yi haka, abin da ka riƙe a rayuwa, kaga amana?
Ka riƙe amana.
To.
Ka yi gaskiya ala kullum, duk inda ka samu kanka. Ka yi gaskiya.
To.
Kuma ka yi haƙuri, mu'amala da mutane sai an gama da haƙuri.
To.
In Allah ya taimake ka samu wannan, za ka zauna lafiya, kuma duk abin da kake buƙata Allah zai baka.
Ka dai wallahi.
Yawwa.
Allah sa ka je a sa'a, Allah sa albarka.
Na gode.
A kula, a kula da dai kaka kai mai hankali ne mai nutsuwa.
To.
Alhamdulillah.
A kuma nutsuwa kaji, a riƙe amana kamar yadda malam ya faɗa.
Na gode. Na gode.
Allah sa albarka, Allah ya ma albarka.
Na gode.
A da lafiya.
Na gode.
Kai kaga malam mahaƙurci mawadaci.
Kin ga Allah ya yi.
Aure da mara kwabo.
Wannan yaron Jibrin maƙocinmu. Shi da yake akwai ɗan uwansa ɗan siyasa. Ai shi kin ga shi ai yana furta da aka ɗauke shi.
Yo ai ka san daman su dai komai suka tashi daga nasu sai nasu.
Wallahi tallahi.
Bare ya ta faman zuwa neman aiki billahi
Shi bai ma ja ne ma ba. Kuma ne kama takarda kawai ke gashi.
Amma daga 'ya'yansa sai 'ya'yan 'yan uwa sai 'ya'yan ƙanne su suke taimakawa. Ai talaka dai ya shiga uku a rayuwar nan.
Wallahi
Sai dai Allah ya mana mai kyau.
Yawa, service. Ya aikin kuna da tea kace ko?
Eh, akwai.
Na ga har da kunu ma kuna yi na gyaɗa.
Eh, ana yi.
Kunun aya da sauransu ana yi. Thank you. Tafi da wannan.
Ai ina son ki, kuma da abin da kike so ina son sa.
Allah da
Tun da ke kin taɓa gani na da wata mun tsaya mana wani magana, ba ta lokaci kenan. Ha?
Gaskiya na ji daɗi sosai.
Ai idan kika same ni kin gama samun hutun duniyar nan, sai dai fatan kuma Allah ya ba mu lahira. Kai, za ki iya cinye wannan duka? Duka? Za ki iya lunkuma wannan duka? Haba. Yar gida ce ba kaza yar gida. Kin san ni ba na son agriculture kaza, ba na son. Kin san wannan me? Eh? San shi ba?
Ƙara sani.
Kayan ganye kenan. Wannan shi yake sa mutum ya ɗan samu advertisements na bakinsa in ya ɗauke. Eh.
Kin san sai an ɗan yi danniya. Masha Allah. Masha Allah. Ah, ni zan zuba miki. Ni zan zuba miki. Shoyin kuma zan miki ɗan haɗa miki da ɗan miskin.
Miskin ko?
Kai.
Ni daɗin abincin ya sa.
A'a, kawai.
God bless you.
Kina ji na? Ko me kike so zan miki? Ni ma ko me nake so a yi san cewa na haɗa ki. Ko kuwa?
Insha Allah.
Kin san tatsuniya ita tana wuce ta koki ne. Ni dai ko a nuna mun ƙauna, a nuna mun soyayya.
Ƙarya kike yi. Mu dai ba wasu ba wallahi, mu dai ba wasu ba. Wallahi ba ki isa ba.
Alhamdulillah.
Kin yi kaɗan wallahi. Mu za ki kankan mutane. To za ka ta miki ba ne mu tsofin banza. To ba haka ba ne. Kin yi kuskure. Ke yanzu mu ki kalle mu da girma da mutunci mu da komai ki zar mana. To wallahi ƙarya kike. Mutunci mu da girma yana nan yin duka dandaran da kam. An ce gane kamar ake ganin zurfin ruwa. To ke gashi kanwar ki ce ma ke kamata a ce an gano a gurin ki. Kanwar ki Ita ce ta bi zama ta gari. Ta amma aka ta ce ga mijin cikin zuwa. Aka mata aure kuma ke yanzu da girman ki da komai. Ke baki koyi ba. Ita kamata ta koyi. Ke za ki ji kunya yanzu da girman ki da komai ga kanwarki ta fada miji. Ke bai sa ba za ki fitar ba. Ke ce kuma babba. To ki kiyaye kanki wallahi. Mu a nan gidan dai wallahi in da haka zaki ba ke ba zama lafiya haka za mu tafi.
Tana sane mai gida, tsabar iskanci ne da wulakanci da rashin mutunci na wannan yarinyar. Yanzu ka duba min sa'o'inta, gaba ɗaya an musu aure daga mai haihuwa ɗaya sai biyu sai uku, amma ita ga tana tana tafe sai ta nan buɗir buɗir kamar sabon doki. Abin da take so kenan. Billahi lazi siya miki kiyani in kiyaye ki. Wannan rayuwa da kika ɗauko kanki ba za ta billar da ke ba. Shashashar banza, shashashar wofi, sai an magana ta sun da kai tana kuka munafuka.
Kuma in baki a hankali ita kanwar taki sai ta zo an mata auren ta kawo ƴaƴan nan ta ajiye mana. A jikoki ke kina.
Ai mai gida ka san wani abu? Ai ba baki ne mata ba, kanwata sai ta 'ya'ya huɗu tana zaune wani tunda wannan rayuwar ta ɗauka. Ki kalle ni, ba baki ne miki ba, amma abin da kika ɗauka kenan.
Wai kuka, wai kuka? Ha.
Sai ana magana ki sun da kai.
Wallahi kin yi ba baki kukan ba tukuna. An daɗe ba kuka ba. Ai yanzu kika fara. In baki canza halin ki mu ma za mu canza ba. Zaman lafiya nan mu da ke wallahi kuwa sai ya tafi haka.
In dai wannan halin ki na banza ne,
Ba kuka ba? Kuka ko? Kin yi ba baki kukan ba. Yanzu kika fara ki. Kuma a cikin nan gidan ke dan je in haka zai ba ta zama. Kuma ba ce.
Mai gida ka mangare ta, naushe ta.
Ke kadai? Ki galabe ma gidan nan? To wallahi ba ki ba zama lafiya. Kuma ni in banda Allah sa ni ina tsinkaye kan ni in na tashi dukan ki sai ki kwanta a asibiti shi nake gudu.
Dan Allah ka naushe ta.
Ai ba abin da sa kenan shi na ba ta baki wallahi. Ni Allah haka Allah ya ni ina ƙwarin gashi ina duka ba gama lafiya. Ki je ki je ta asibiti. Ta je ki shiga ake. Na faka mana ai wallahi da hankali ki. Allah sauke miki, Allah kuma shirye ki. Ta tafi irin ku. Ba ki kaɗai bace ba. Tashi nan ki tafi ki tafi ba. Wallahi jiki magayi. In dai haka zaki zauna a nan gidan mu da ke har abada ku ke ma ba za ki kwanta lafiya ba. Haka za ta tafi.
Wallahi Zulaihat ko bacci ba na yi. Wulaƙancin da na zai min kin ga idan na buga wayan shi ba zai fi kin ba. In na je ofis sai ya ce baya nan. Sannan abokansa da na sani idan na kira su a waya sai su ta min hanya hanya.
To amma Siyama, ai ina ga kamar magana aure ne tsakaninku da Nazi.
Eh ƙwarai. Mun yi alƙawarin aure da shi saboda dukiyansa. Kuma kin ga yana min hidindimu da yawa da kuma irin san da yake min. Saboda haka ni ma yasa na saka masa jikina.
Kika sakan mai jiki aka yi mai Siyama?
Zulaiha to ke ma ki gane mana, kin san masu kuɗin yanzu. Idan kana so ka kama su dole sai ka saki jikinka. Shine kawai.
Gaskiya ne. Na gane. Abin da ba kya so in gane na gane. Idan ku har haka ne Siyama, wallahi wayanki ya zama na banza.
Zulaiha yi min wayo kamar ya.
Za ki gane ni. Ki tambayi kanki. Wallahi can ta jiyo miki ba ruwana ni kan wannan al'amuran naki sun fara ban